Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin labaranmu na daren yau Lahadi, 3 ga watan 12 na shekara ta 2023. Ku kasance tare da mu a cikin labaran namu na dare. Daga ni naku mai karantowa Ismail M. Jafar, wanda zan karanto muku labaran duniyan dalla-dalla. Kasance tare da mu. A cikin labaran za ku yi cewa kaɗan ya rage Abba ya ja Allah ya isa idan kotun ƙoli bata gamsu da hujjojinsa ba. Tsohon gwamnan Neja ya tono yadda Boko Haram suka yi shigan burtu a jiharsa a farko. An ce digiri ta zama ruwan dare, wasu har ƙona ta suke yi a faɗin Najeriya. Duk da Wike ya zama ƙarfen ƙarfe ga PDP, amma an kasa hukunta shi, duba dalilin da ya sa hakan. Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, ya halarci ɗaurin auren 'ya'yan wasu tsoffin abokansa. Gwamnatin tarayya za ta share hawayen 'yan N-Power da ke binta bashi a watan da za mu shiga. ASUU ta ce akwai lauje cikin naɗi game da burin Tinubu na ba ɗaliban Najeriya bashin kuɗi. Dubun wasu gurɓatattun 'yan sandan Najeriya ta cika a jihar Rivers. Ku kasance tare da mu domin jin cikakkun labaran dalla-dalla. Kaɗan ya rage Abba Kabir ya ce Allah ya isa idan kotun ƙoli bata gamsu da hujjojinsa ba. Jigon APC ya hango abin da zai faru a kotu. Duba abin da APC take da shi a ƙasa, inda suka bayyana cewa APC ta tattara dukkanin hujjoji kuma ita ce a gaba. Sun ƙara da cewa APC ita ce za ta yi nasara a kotun ƙoli, inda suka ce Abba Kabir kaɗan ya rage kawai ya yi Allah ya isa. Sai dai wannan alaƙanta hakan da borin kunya, inda suka bayyana cewa kotu ta fidda muhimman bayanai game da Abba Kabir ne har yanzu halattaccen gwamnan Kano, inda suka bayyana cewa wannan kuskuren alƙalami ne. Sai dai lauyoyin Abba Kabir ɗin sun jawa masu shari'an kunne, inda suka ce bai kamata suna wasa da hankalin mutanen Najeriya ba, domin a Najeriya kowa ya zuba ido akan shari'an da ake yi. Tsohon gwamnan Neja ya tono yadda Boko Haram suka shiga jiharsa, ya ce shi ya fatattake su ta wata hanyar da ta yi tasiri, inda ya bayyana cewa da yanzu Neja ne wajen shalkwatan Boko Haram. Ya ce ya yi hakan ne da taimakon tsohon shugaban ƙasar Najeriya marigayi 'Yar'aduwa, inda ya ce shi ne ya tallafa masa wajen fatattakan su daga jiharsa. Ya kuma ƙara da cewa a wannan lokacin sun so su kafa sansani a jihar Neja, sai da aka yi 'yan dabaru da hikimomi na jami'an tsaro da sauransu wajen ganin cewa an fatattake su daga jihar, inda ya ce sun yi ƙoƙarin kafa sansaninsu ne a jihar Nejan, sai dai abin ya fi ƙarfinsu ganin cewa sun sa lura da kuma matakan tsaro da kuma hanyoyin da suka bi ya dace wajen ganin cewa an fatattake su. Daga nan ne dai suka yi shinge, inda suka yi guguwa suka tashi suka tafi Arewa maso gabashin Najeriya, suka samu jejin cikin Maiduguri suka kafa sansaninsu, inda ya ce tsohon shugaban ƙasar Najeriya 'Yar'aduwa shi ne ya ba da wannan gudumawa 100% wajen ganin hakan ya tabbata, inda ba su yi ƙoƙari sun kafa sansaninsu ba a jihar Neja. An ce digiri ta zama ruwan dare, wasu har ƙona ta suke yi a faɗin Najeriya. Ɗan Najeriya ya amayar da abin da ke cikin ransa kan dalilin ƙona takardunsa na digiri. A hira da gidan jarida, ya ce bai yi nadaman yin haka ba kuma bai yi da na sani ba. Ya ce kamar yadda ake faɗin cewa digiri ya zama ruwan dare a faɗin Najeriya, tabbas hakan ne, inda ya bayyana cewa tun a farko ya yi ƙoƙarin ganin cewa shekarunsa 8 da gama karatun digiri, ya yi ƙoƙarin neman aiki inda abin ya ci tura. Shi ne tattara takardunsa tun da kan na primary school, kama da kan secondary school da ma sauransu, ya banka musu wuta. Duk da Wike ya zama ƙarfen ƙarfa-ƙarfa ga jam'iyyar PDP, amma an kasa hukunta shi, inda aka bayyana cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki matsayin ministan Abuja ya ba Wike ɗin, inda wasu ke alaƙanta hakan da ganin cewa tamkar ana yin zagon ƙasa ne a jam'iyyar PDP mai adawa na ƙasar, inda suka ƙara da cewa Wike ya zama kamar ɗan jam'iyyar hamayya yana yi wa aiki a APC, amma hakan dai ba zai tasiri ba ganin yadda duka wasu mambobi a cikin jam'iyyar da kuma masu ruwa da tsaki da masu faɗa a ji suka gano hakan. Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasa, ya halarci ɗaurin auren 'ya'yan wasu tsoffin abokansa. Ya bayyana cewa hakan shi ne zai yi tasiri wajen nuna cewa har yanzu suna tare. Sannan ya ce ba zai sauya ba ganin cewa yana kan muƙamin mataimakin shugaban ƙasa da mutanen da suke tare tuntuni aka yi yarinta kuma aka yi abokantaka wanda aka rabu lafiya, inda ya ƙara da cewa shi kowa nasa ne a faɗin Najeriya, babu nuna bambancin yare ko addini a tsakaninmu da kowa, inda ya ce muna mulki ne bisa adalci da kuma gaskiya. Sannan Najeriya nan ba da jimawa ba za ta kafa tarihin da ba ta taɓa kafawa ba wajen tattalin arziki da ma sauransu, inda ya ƙara da cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana ƙoƙari ganin cewa Najeriya ta share wa 'yan ƙasanta hawaye nan da ƙanƙanin lokaci ba tare da jimawa ba. Gwamnatin tarayya za ta share wa hawayen ma'aikatan 'yan fawa da ke binta bashi na watanni daban-daban wanda ba a biya su ba, inda ta bayyana cewa a watan da muka shiga nan za ta share hawayen 'yan Najeriya ma'aikatan 'yan fawa ɗin wanda ke binta bashi. Ta alaƙanta hakan ne da wasu wanda suka yi aikin watanni suke bin gwamnatin tarayya bashi, inda ta ce nan ba da jimawa ba za ta share musu hawaye ganin cewa ta biya su bashikan da suke binta. ASUU ta ce akwai lauje cikin naɗi game da burin Tinubu na ba ɗaliban jami'a rance. Ƙungiyar ta faɗi abu ɗaya da ya kamata Tinubu ya yi wa ɗaliban ba kashe kuɗi ba wajen cewa bashin da yake so ya ba su tamkar karya ɗaliban ne. Ta kuma tashi tana nan daram wajen tabbatar da bin kadin ɗalibai a koda yaushe. Ta ƙara da cewa wannan bashin da ake ƙoƙarin baiwa ɗalibai tamkar zagon ƙasa ake so a yi wa karatun ɗaliban, amma wasu da dama ba su gane ba, inda suke burin ganin cewa gwamnatin tarayya ta ba su bashin wannan kuɗi. Sun kuma ƙara da cewa mutane da dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda abin kullum ke ƙara tsamari a faɗin Najeriya, inda suka ce dukkan wani yajin aiki da ake tafiya a faɗin ƙasar ba laifinsu ba ne, laifin shugabannin Najeriya ne. Ta ƙara da cewa da ce gwamnatin Najeriya ta ware kuɗi maƙudai akan fannin ilimi, da irin haka ba zai ƙara kasancewa ba a faɗin Najeriya. Ɗan takarar gwamna a jam'iyyar NNPP a jihar Taraba ya garzaya kotun ƙoli. Farfesa Sani Yahaya ya ce an tafka tsantsar rashin adalci a hukuncin kotun. Wannan na zuwa ne bayan NNPP a Kano ta garzaya kotun ƙalubalantar shari'ar. Ya kuma ƙara da cewa ba zai tsaya ba sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Sannan kuma ya bayyana cewa wannan rashin adalci da aka yi a wannan hukunci da aka yanke, kowa ya riga da ya san an yi tsantsan rashin adalci ne a cikin wannan hukunci. Ya ce kuma yana roƙon kotun ƙoli ta mishi adalci wajen ganin cewa an tabbatar da gaskiya, inda ya ce dukkanin ƙararrakin da yake kaiwa yana da hujjoji gamsassu wanda zai gabatar a gaban kotu. Hotuna sun bayyana na yadda Tinubu ya je nema wa Najeriya iri. An tattauna tsakanin Tinubu da shugaban ƙasar AU kan batu masu muhimmanci. Tinubu dai ya bayyana abin da ya cimma a taron, inda ya ce yana neman ci gaba ne a Najeriya a Dubai, sannan kuma da ƙarin tattalin arziki, ganin cewa tattalin arzikin Najeriya a kullum ya ƙara haɓaka. Tinubu ya bayyana hakan ne yayin da yake ganawa da mutane. Aiki na da wahalar samu a Najeriya, amma banda ƙasar waje. Singapore na neman ma'aikata ƙwararru da za su yi aiki a ofis ba rana babu dare, inda kuma za a biya su aiki da kuma ɗaukan ɗawainiyarsu, yayin da ƙasar Najeriya ake ta gararan ba wajen neman aikin ana rasawa. Shugaban ƙasar Najeriya da Bola Ahmed Tinubu ya gana ne da shugaban haɗaɗɗiyar daular Larabawa na AU, Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Suna ganawa ne domin ƙarfafa dangantakar zumunci tsakanin Najeriya da kuma ƙasar. Ya ƙara da cewa nan ba da jimawa ba ƙasashe da dama za su zo su zuba hannun jari a Najeriya, sannan za su gabatar da ƙuduri masu amfani a faɗin ƙasar. Za a biya Olusegun Obasanjo Goodluck Jonathan da Muhammadu Buhari alawus daga kasafin kuɗin shekara ta 2024. Gwamnatin tarayya dai za ta biya Yemi Osinbajo kamar yadda aka saba biyan Abubakar da Namadi Sambo. Ana ɗaukar wannan ɗawainiyar ne Ibrahim Babangida da Abdulsalami Abubakar da sauransu wanda suka riƙe manyan manyan muƙamai da mulki a Najeriya. Mutane da dama na tofa albarkacin bakinsu ganin cewa Atiku Abubakar ya yi magana kan alaƙarsa da kamfanin